Ma'ana ahlus suffa mutane suke shiga cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su tare kullum, ma'ana ayyukansu na waje, aikinsu na cikin masallaci, ibadunsu sun rinjaye ayyukansu na waje, saboda suna iya zama da yunwa da komai. Ba wai dole ba ne sai ka zauna a haka, kowa zai zauna gwargwadon matsayin shi a gurin Allah subhanahu wataala. Amma haka suka zauna dai, suka zauna suka zama ahalin suffa, kullum suna cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi bufatin shi a ƙasar Sham lokacin mulkin Abdulmalikin Marwana. Can Allah ya mishi wafati a cikin masallaci. Mutum ne wanda ba lokacin abubuwa, wanda ya rasu shekara na da hijira na da shekara 74, ma'ana hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin sannan shi Irbadi bin Sariya Allah ya yi mishi wafati. Bayan haka dai shi da abubuwa da dama wanda na faɗa cewa ba lokacin da za mu tsaya mu kawo irin wannan bayani nashi da kuma abubuwan da wannan hadisin ya kunsa na albarka gaba ɗaya. Ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ya ce alhadisi samin wa ishiruna, hadisi na 28, samin wa ishiruna, hadisi na 28. Ya ce an Abi Naji Irbad bin Sariya radiyallahu anhu qala wa azana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mau'izatan wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun wa qulna ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ka'annaha mau'izatul mu'adda'i fa'awsina. Qala usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidun al-mahdiyun addu 'alayha bin nawajid. Yace wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulli bid'atin dalala. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadith al-hasan as-sahih. Ya mafi yawa in ka ji an ambaci Abu Dawud zaka yi an ce hadith al-hasan as-sahih. Bambancin Abu Dawud da Bukhari, shi Bukhari kawai da ya ce sahihu shikenan ya rige ya kai ƙarshe. To shi ma Tirmidhi duk inda ya rawaito hadisin shi mafi yawa zaka ji ya ce hadisin hasan sahih, hasan sahih. Wannan hadisin shina da ma'anoni da dama wanda har daga ciki wasu bayan Allah kamar da yake kowa na iya fahimta abu yadda ya fahimce shi. Wasu suna fahimta hadisin da wata fuska, ma'ana suka ɗauke shi suka amma kamar sandar da suke dukan duk wanda suka ga dama, amma ba haka ne ma'ana hadisin ba. Ma'ana hadisin a gurguje dai mu fassara hadisin. Ya ce wannan hadisin Abi Najihi, su sunan ɗan ɗan shi Najihi Irbadi bin Sariya, shi sunan shi asalin wanda ya rawaito hadisin shi sahabi shi ne aka ce mai Irbadu, ɗan ɗan shi baban shi As-Sariya bin Sariya radiyallahu anhu qala, ya ce Allah ƙara masa yadda, qala ya ce wa azana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi mana wa'azi. Ma'ana kamar a ce ko da yake mafiya sun ce wannan wa'azin dai a lokacin da aka yi hajjatul wada'i ne, an san dai shine gare shi wannan hajji na ƙarshe, kuma shine dai hajji na farko, shine na ƙarshe wanda aka yi a lokacin rayuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace da ya mana wa'azi, an ka ce wa'azi yana da fuska biyu. Akwai wa'azi wanda yake da dafa da tausayaya da komai, akwai wani wa'azi wanda yake kuma tsawatarwa wanda ya danganci lokaci ko kuma waƙi da irin abin da ke sa mutum ya irin wannan. An ce mau'izatin, wa'azi mai tsanani, wa jillan min hal qulub, wanda har zukatanmu suke jujjuyawa kamar za su fashe su mutu, saboda manzon Allah yake faɗa. Wa zarafat min hal uyun, idanuwanmu suna ta zubar da ruwa, ma'ana hawaye, ma'ana muna kuka, hankalinmu ya tashi, zukata suna jujjuyawa, kuma ga idanu suna zubar da hawaye, kamar dai a ce tashin alƙiyama ne. Ga saboda bambancin sahabbai da mu, su ƴan manzon Allah ya faɗi abu, to yana faɗi su kuma zukatansu suna ɗauko musu hoton abun kamar gashi ana aikatawa. Mu kuma kawai ana karantawa a littafi kawai a wuce, mutum na karantawa amma kila ma laifukan da yake karanta yana cewa Allah ya ce ka ayi ko kuma manzo ya ce ka ayi, to kuma kila a lokacin daidai lokacin muna aikata shi. Amma su kuma ana faɗa sai kasance idanunsu suna zubar da hawaye. Yace fa qulna ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, ka annaha mau'izatul mu'adda'i, wannan wa'azin da kai muna ba mu taɓa ganin irin shi ba, mu taɓa jin irin shi ba. To kamar wa'azi ne na ban kwana, ma'ana kamar za ka tattara lokaci ne gaba ɗaya duka abubuwa ne lokaci ɗaya ka gaya mana an kai ƙarshe. Ya ce to in dai haka ne, kaga a nan manzo Allah ya bashi ansa, ya ce eh haka ba, amma kamar al-muqaddar, kamar an kaddarta. Ya ce to in haka ne kai mana wasici.
Wasici kuma kowa ya sani, an ce wasici abubuwan da kila ma'ana dama mun sha yin faɗin cewa shi wasici hanya uku ne: ko dai mutumin da ya ga zai rasu, ko mutumin da ya tsufa, ya ga tsufa ya kama shi, ko mutumin da na farko mutumin da yake halin rashin lafiya ƙaba ƙwazi, yana tunanin wannan rashin lafiya da yake tashi ba ne, ko mutumin da ga tsufa ya kama shi ya girma, tunanin ko yanzu ko mutuwa za ta iya zo mishi, saboda a hankalinmu mun yi ɗora mutuwa akan tsoho zuwa ga yaro, ko mutumin da ya tashi zai yi tafiya zai baggari, to shi ma duka haka suna yin wasici. To amma ɗaya daga cikin haka, to sai mu ɗauki dama ta ɗaya, a in dai tafiya zai yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai koma ila rafiqil a'la, wurin Allah subhanahu wataala, to kai mana wasici abin da za mu riƙe. Yace ala, ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ina muku wasici da ku ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, saboda shine tsoron Allah shine jari akan komai. Duk abin da mutum ya ba tsoron Allah ciki zai zama haba'an mansura. Yace usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ina muku wasici da ku ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, wasam wa ta'a, ma'ana ka ji kuma ka aiwata, ka aikata. Kada mutum ya kasance sami'ina wa asaina, ya kasance sami'ina wa ta'ana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo hukunci kaza, ka ji alar ra'su wal ayn. Allah subhanahu wataala ya faɗa alqur'ani, ka ji haka ne, duk abin da aka faɗa ba zaɓi gare ka, ko abin ya maka ko kuma abin bai maka ba, ba zaɓin ka ba ne, a daidai shari'a sai ta zo akan ra'ayinka. Bal ma shi addinin musulunci mafi yawa abin da ake so ya saba ma ra'ayinka, sannan aka tabbatar da cewa kai mumini ne. In ya kasance ai ko ina abin da ya daidai ra'ayinka ne, kaga har yanzu ba za a gwada imaninka ba kenan. Dama shi imani a gwada ka lokacin da kake son abu, Allah ya ce ba ya so in ci, ka ce haka ji haka. Misali kamar mutum ne, mutumin da yake azumi, to dama shi azumi, ko kuma mutumin da baya son cin abinci, ne da rashin lafiya da baya son cin abinci, to kuma sai aka ce ga bai ci abinci ba, an kawo abinci ce ba ya ci, ai ba gwaninta ba ne. Wanda zan yana so ya ci amma tsoron Allah ya hana shi ci, to ya yi zama gwarzo akan wanda dama ba haka ba ne. Na san abin da ake yi masallaci ne, kamar mutumin da kila Allah ya sa mishi baya da lafiya a matsayin shi na ɗa namiji, to gashi ya zauna cikin akasin shi, ma'ana mata, to kuma sai ya kasance bai aikata komai na sabon Allah ba. To wannan kaga ai ba a yin burgewa ba ne ko kuma gwaninta ba, saboda dama a samu mutumin da yake lafiya lau, yana lafiyar sa kalau, amma kuma tsoron Allah ya hana shi aikata irin wannan mummunan abubuwa, to kaga ya fi zama jarumi. Shine bambancin imani da musulunci. Yace ku ji tsoron Allah wa sam'i wa ta'a, ma'ana in kuka ji Allah subhanahu wataala ce abu hujja ne ko kuma abu doka ne, aikin Allah subhanahu wataala, wannan umarni ne Allah subhanahu wataala, to ka ji kai tsaye kamar ka aikata. Wannan kuma aka ce hani ne, ka ji kai tsaye kawai ka hani. Mun sha faɗa ko rana ta mun faɗi irin wannan, muka wadda da Shehu radiyallahu ta'ala anhu, shi Ibrahim a tafsirin shi fi riyadu tafsiri, wanda a cikin suratul Juma'a yake faɗin cewa rana ta mun kawo kissa wanda wani ban Allah ne ana mai suna da abin nan Janaidu, da asalin wancan Janaidu ne ko kuma aka sai haka, wallahu a'lam, amma dai a tafsiri ya kawo shi daidai Janaidu ne. Yake cewa shi wannan Janaidu yana ƙoƙarin cewa kullun duk Juma'a sai ya riga kowa masallaci, duk Juma'a. To sai kasance kuma ya zo masallaci ya riga kowa zuwa, amma sai ji Hatim yana cewa an riga ka. To wata rana da yau da gobe sai ce to sai ya ga ƙarshen wannan lamarin. Shine tun da sahi da aka yi sallar subahi bai ma fita masallacin ba, yana nan a cikin masallaci aka yi sallar subahi, ya zauna nan ya share lokaci har rana ta yi zawali, ma'ana har lokacin juma'a ya zo. Duk wanda shigo masallacin nan bayan shi shigo, kuma aka yi sallah, kuma sai ji hayya waje ji Hatim ya ce an riga ka. To shine da yake bawan Allah ne, makusanci ne a gurin Allah subhanahu wataala, sai ya tambaya wai wane ne ya rige shi kuma ta wace hanya ne? Sai aka ce mishi to ka bari an ka tashi daga masallaci, duk wanda ka ga kun rage daga kai sai shi, to shine ya riga ka. To sai bayan an tashi kuwa kowa ya watsa, sai ga wani bawan Allah, sai kuma tabbatar cewa wannan bawan Allah ma na riga shi a masallaci, to ta wace hanya ya kasance ya riga ni? Sai zai tambaye ce dan Allah ina tambayar ka, ni dai kullum ina kishi, ina ƙoƙarin cewa sai na riga kowa zuwa masallaci, amma kullum ana cewa an riga ni, ni kuma ina ganin a zahiri na riga kowa zuwa, kai ma ɗin kanka da aka ce ka riga ni nan ka ishe na ga shigowar ka. Sai ce ai ba wani abu ba ne, kawai ni da duk sallah mai sallah ta Juma'a zan kudurta, zan yi niyya a rayuwarta rana wato in Allah kai ni zan dawo. Ma'ana kaga kenan in mun fahimci kamar wannan bayanin hukuncin shi, tunda ya ji Allah ya ce ai sallar Juma'a farilla ne, to tun yanzu sannan har Juma'a ta ƙarshen rayuwar shi a shirye yake yi ta. To wannan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa anniyatul mu'mini ablagu min amalihi, ma'ana niyyar mu'mini ta hi isa matuƙa zuwa ga aikin shi. Kaga a zahiri wannan ya riga shi a masallaci, amma saboda shi wannan niyyar shi, shi wancan niyyar shi mun kada ce, ma'ana sai ran Juma'a zai zo masallaci.
Shi kuma wannan niyyar shi a kamar a turanci a ce present continuous, ma'ana abu ne wanda tun san da ya fara ba maganar yankewa ga fi'ili madari ko. To shi yasa ya kasance sai aka ce ya riga shi. To wannan ana son dan adam ya kasance mumini kullum, ko da baka aikata abin ba, a'a, in dai umarni ka ji kai kana ka ji zaka aikata kuma ka ji kana da aikata. Dukkanin mu nan kowane mai da kyau a ce yayi ne zuwa aikin hajji bari in Allah ya kai mu lafiya. Kaga ko da baka Allah bai kai ka ba misali, to ai ka samu wannan niyyar na cewa kayi niyyar zuwa, Allah ya baka wannan niyyar. Kuna so san dai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce wa in ta'ammara alaikum bi abdin, to wannan da ce sam'u wa ta'a, ko da bawa aka sa shugabanci akan ku. A lokacin wasu suna kaddartawa da Bilal bin Rabah, ma'ana kun san Bilal wannan ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana shi ba balarabe ba ne, ma'ana dan ƙasar Afirka ne. To kuma kaga baƙar fata, to sai kasance su kuma Laraba suna jin ɗan kyamar kamar mutumin da yake baki haka wanda ba kalar su ba. To sai manzon Allah ya nuna musu tsananin biyayya ga addinin musulunci, kowane ne aka ce shugaba to dole ka bi shi. Wannan kuma mun samu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar da akwai sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, Usman, Ali, dukkanin su da wannan sahabban duka, amma sai yasa Zaid bin Haris, kusan ma sun yi jika da shi, yasa shi kwamandan yaki, kuma suka yi mishi mubaya aka bi. Kaga ashe shi wa in ta'ammara alaikum bi abdi fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Yace ku sani fa duk wanda ya rayu ya kai ƙarshen zamani, ko wanda ya rayu daga cikin ku zai rinka ganin sabanin addini da sabanin fahimta da sabanin rayuwa, mu'amala tsakanin juna, faɗace-faɗace ne, abubuwan da zai saba ma addini, wanda har zai kai fagen ma in kace za ka yi riko da addini, asalin addini, sai a ɗauke ka ba ƙauye ko kuma wani wanda ma bai waye ba. Na san duk kun sani ne yanzu, in ka ji an ce mutum ya cika jin kunya yanzu wani ai bai waye ba, za ka samu mai jin kunya ne wanda kila ba zai iya tashi ya yi maganganu na banza ba, wanda idon shi bai buɗe, sai a ce ai shi wani ba ƙauye ne, har yanzu na daji ne, saboda mi ya cika jin kunya. Kila ko a cikin yan uwanka a ce kai ba za ka iya cin abinci a layi kowa na kallo ba, kila sai ka dan ba da baya, ko sai a ce wai har yanzu kai wani kana cikin kalagi. Kaga kenan saboda ita kunya ita ce suturar imani. Duk mutumin da baya da kunya to ana gadda a ce baya da imani. To ana son a ce mutum ya kasance mai kunya ne. Fa sayara ikhtilafan kasira, da sannu zai ga sabanin addini ko kuma sabanin abubuwa da yawa. Amma duk da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wasicin, ma'ana kamar nan ne mabtada amfanin shi yake, ya ce to fa alaikum bi sunnati, na umarce ku, na hore ku da ku riƙe sunna ta. Duk wanda riƙe sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai taɓa bata ba, ba zai taɓa bata ba, zai taɓa bata ba. Yace wa sunnatul khulafa'ur rashidin, da sunnonin sahabbai na guda huɗu nan, shine Abubakar, Umar, Usman, Ali, suna daga cikin waɗanda su suka ne a addinin musulunci, sallallahu addinin musulunci. Kasantuwa kowannen su yana tafiya ne a tafiya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini. Amma kuma abu mamaki sai ka iskan ma sai na Abubakar a lokacin sai ka an ce abu hukunci kaza ne, lokacin sai na Umar sai ka lokacin sai na Usman kila hukunci ya dan canza, ko kuma Ali. Wata rana wani ya samu Ali bin Abi Talib yake cewa kai halifancinka ba daɗi, sai faɗace faɗace da saɓani. Sai yake ce eh haka ne. Yace halifancin wanda suka gabata ya fi naka sauƙi, ya fi naka zaman lafiya. Sai ya ce akwai abin da yake faruwa. Sadda irin su Umar su Abubakar suna halifofi, to shi Ali sai faɗi sunan shi ya ce to ire-iren mu ne masana addini, masana ilimi, mu ne azzagaye da su, duk abin da ya taso na addini, abin da shige musu duhu sai su tambaye mu mu gaya musu. To shi yasa shugabancin su ya tafi lafiya kalau, babu ƙalubale ko challenge. Yace to amma ku kuma yanzu duk ire-iren ku ne mutanen kawai ire-iren mu haka su ne ake waye da ni, shi kasa dole a ta samu wannan matsalolin. Ba san ko an fahimta ba. Shine bambancin halifancin Sayyidina Aliyu da Sayyidina Umar da Abubakar da sauransu. Dukkanin su dai Allah subhanahu wataala ya zaɓe su kuma ya ɗauke su ya aljanna, wanda kowa riga sani, ba sai mun samu wani matsayin su ba a gurin Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al-mahaddiyin, ma'ana waɗanda suke shirya suwa. Hudan shine shari'a, akwai manci da rushd da hudan. Shi an san dai shi hudan a shari'a ce wadda ko kai za ka iya tsaya ka karanta da ka ga ayan Qur'ani kawai sai imani ya kama haka yi, ko kuma ka je ka karɓi musulunci da sauran. Shi kuma rushudin abu ne wanda kana cikakken mai imani kuma ka sake takawa wani mataki na gaba da wannan. Wannan dai wani bayani a cikin suratul Kahfi wanda ba shi muke magana akan. Yace addu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da addini. Ma'ana kamar a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba mu bayanin cewa shi fa addinin nan to zai kai yana da wahalar rikawa, yana da wahalar yi ta hanyar tsangwama da saɓani da kuma abubuwan da kai kila in har ka sani kaga gaba ɗaya duniya ta tumbe ta ce ba haka ba ne, Kuma kai ka san haka ne, na san koyon dukkanin mu nan gaba ɗaya, duk wanda kila koyan aikin agaji, kaga dai mun irin duk mun aikin agaji, in kana zuwa akan ana wajen bita alhazai, to abin da ka karanta a kai a littattafanka na fiqh da saura na yanda ake tsarin addini, to sai ka zo ka iska mu wajen bitan nan kwata-kwata abubuwan sun sassaɓa mafi yawa, sai ka yi maki shin wannan ko dai ba bita alhazai ne ake yi ba. Kasantuwar a'a, yawanci mun sha faɗa, yawanci wanda ake sawa bitan yawanci kila a'a fatin siyasa su ne ci zaɓe, ko kuma kila an tura ma wani hakimi ko sarkin garin su ko dagaci ko bulama ko wani mai suna, sai a dibi dan wani dan daga cikin ƙarƙashin shi a ce to ya je yayi, saboda dibin abin da yake samu, ko ya sani ko bai sani ba. To za ka kaga saɓani kenan a addini kenan. Sai manzon Allah yake faɗin cewa in dai ka riƙa addini, ka riƙa da hannuwanka ka ciza, an san duk abin da ga mutum ya ciza da baki ya rirriƙe da hannu, to an san da gaske yake yi. To haka ake son mutum yawa addinin shi, kada neman duniya ko mulki ko wani sarauta ko wani siyasa ya sa mutum ya yi sanya ko kuma ya watsi da addini, ko kuma a'a biyan wani aboki ko wani abu mai kama da wannan. Yace wa iyyakum wal muhdisa, ya ce ka shedin ku daga kaka ko kuma kirkira ko creating wasu abubuwa waɗanda ba sa daga cikin addini. Masa mun san da tun farkon hadisi akwai hadisi sai ya tana Aisha wanda yi magana akan shi ko man hadasa. Yace wa muhdathatul umur, muhdathatul umur kirkira abubuwa abin da kai kila bai zo addini alqur'ani, bai zo a hadisi, bai zo a sahabbai ba, kuma babu shi alqur'ani, babu shi a hadisi, ko babu abu mai kama da shi. To haka shi aka ce. Amma in abu ya kasance ko da sunan shi bai hito karara ba, malamai sun ce addinin musulunci gaba ɗaya duk mutumin da ya ce shi duk abin da bai gani a addini alqur'ani ba karara, to wannan ba hujja ba ne, ma'ana a gurin shi, ma'ana ba zai aikata ba. To aka ce wannan mutum to bai ma san addinin musulunci ba, saboda dama akwai abubuwan da musulunci ma ba zai tsaye ba sai da su, amma a alkur'ani sai haga sunan su ma su abubuwa bai zo ba, ko kuma adadin su a kayyade da kaifiyar su bai zo ba, ko kuma akwai abubuwan da ma musulunci ya rige ya yi, kowa ya rige ya tabbata, amma kuma a addini alkur'ani kwata-kwata babu. Kowa ya sani da yan kan alkur'ani tun daga bakar hannasi a matan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba za ka iya kawo guda biyu ba da sunan su alkur'ani. Ban ce ko ɗaya ban sani ba, ko kila ne ban sani ba, ko biyu ba za ka iya kawo ka ce ga sunan sayyidatuna Aisha ko sayyidatuna Hafsa ko Khadija da sunan ta lafazan ka kawo shi alkur'ani, ba za ka kawo ba. Ka an ka ce a tunda ba ga sunan ba ko ba ga lokacin ɗaurin auren ba za ka yadda ba, kaga shi ma wannan rashin sanin addinin musulunci. Zaɓen manzon Allah gaba ɗaya dukkaninsu yan bayan Zaidi wannan wanda muka ambata ɗazu ba wanda sunan shi zuwa alkur'ani. To kaga baka saka ce kuma a'a babu sahabbai ba, ko kuma a'a ba su rayu ba, sai dai saboda a'a shi alkur'ani dama in kaga ya kawo abu shina kawo abin da waƙi'a da ba za ta sake maimaituwa ba, ba wai dole ba ne sai ya kawo shi. Ba duk da ka san da addinin musulunci ba zai taɓa cika ba sai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa inna kullu bid'atin dalala, dukkanin fa bata bid'a, ma'ana bid'a da dukkanin bid'a dalala ce. To amma kun san sanin dai a nan da wuri Maulana Shehu Usman ta game da wallahi rahmati ya raba su har guda shida a cikin Ihya'u Sunna ko ya raba su bid'o'i har guda biyar daban-daban daban-daban, ba wai dukkanin su ba. Amma na ya ce kullu, to ko malamai sun ce duk alqur'ani in ka ji an ce kullu, an ce kullu, da wahala ka samu guda huɗu ko guda biyu wanda dukkanin su za su sha. Za ka yi an ce da kullu, amma kuma ka bincika sai ka gama a'a kullu a lokacin kaifiyar wannan abu ko kuma a waƙa wannan abu, amma ba dole da ina kace kullu wai abu haka ne kad'an ba, qaddiyu dalala ko qaddiyu subuti, a mafiya za ka ga mutum da shi da hadisi da mare zanni subuti ne. To kaga shi ko da yake kullu a wasu abubuwa ne yake kullu akan su. Yace rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya ruwaito shi, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa qala hadithul hasan sahih. Yace wannan hadisin kuma hasani ne mai kyau. In ka ya ce hasanun, hadisin da yake hasani a sahih ingantacce, ingantaccen hadisi shine hadisin da kamar irin hadisan da suke a cikin Bukhari, saboda shi Bukhari ya shar'anta maka shi ba zai kawo kowane irin hadisi ba sai wanda yake ingantacce irin su Muslim, amma saura duka sun riƙe sun kawo ko da ba haka ba. Za mu shiga hadisi na 29. Hadisi na 29 shi kuma hadisi ne ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace al-hadisi tasi wa 20, hadisi na 29, an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah akhbirni bi amalin yudkhilni al-janna wa yubaidni 'anil nar.
قال لقد سألت عن عظيم وإنه ليسر على من يسر الله تعالى عليه تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة والصدقة نعم والصدقة تطئ خطيئة كما يطئ الماء النار والصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا تتجافى جنوبهم عن الملائكة يدعون ربه خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. A suratul sajada na san kun san inda aka yi. Hatta balaga wa ya'malun. Thumma qala ala ukabbiruka bi ra'sil amri wa umudihi wa zirwati sanamihi? Qultu bala ya rasulullah. Qala ra'sul amri al-islam wa umuduhu as-salat wa zirwatu sanami al-jihad. Thumma qala ala ukabbiruka بهلك ذلك كله؟ قلت بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال كف عليك هذا. قلت يا نبي الله وإنه لما أخذونا بما تكلمون به. قال ثكلت أمك وهل يكب الناس في النار على وجهه أو قال على مناره إلا حسائرهم ألسنته. رواه الترمذي وقال حديث الحسن الصحيح. فيما يساكي دعوة. Wannan hadisin hadisi na Mu'adh bin Jabal. Mu'adh bin Jabal shi ma mun rige mun faɗa tun kwanan baya, sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kuma Allah ta yayi wa Fatima yana da ɗan sauran yarinta kamar dai ba tsoho ba ne. Mun faɗi cewa daga cikin abubuwan da yayi shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sawa yayi sallah, ma'ana ya bi manzon Allah sallah, sannan kuma ya sake zuwa wani unguwa yawa mutane sallah. Gare ne aka samu wannan hadisin da wasu suke cewa a mai azahar zai bi mai la'asar ko mai la'asar zai bi mai azahar. Wannan in ka ga wannan hujja, to iya wannan hadisin ne na Mu'azu bin Jabal. Bayan haka kuma dama kaga a hankali ko kai ka sani ne ba yanda za a yi mutum ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah ta farilla zai sake irin ta, kaga ba zai taɓa yiwa ba. Ba san ko an fahimta ba. A matsayin dai manzon Allah na manzon Allah ka bi sallah tunda kai ka san Allah maqbuliya ce amma karɓa kin tun ma kan nan kai wallahi Allah ya karɓa. To kaga ashe shi Mu'azu yana bin sallah ne a lokacin yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah ne a matsayin yana nafila. Shi yana nafila, in ya je yanzu zai yi farilla, tunda ba zai bi shi sallah a matsayin farilla ba, kuma ya sake zuwa kuma ya sake zuwa ya jagoranci wasu mutane sallah a matsayin kuma ya waje kuma farilla. Kaga ai ba za a yi farilla biyu lokaci ɗaya ba. Sannan kaga ba zai yadda ya ce to ita wannan farilla ce na yi ba, kuma ya zo can ko mai nafila kuma ya jagoranci wa ya jagoranci ko masu farilla. Sannan da baya da ƙarancin shekaru. Sannan bayan haka kuma a musulunci na farko farko za a ga wasu sun musulunta amma kuma ba su da cikakken ilimi nan suke koyar da suke gudanar da addinin su. Shine sai manzo Allah ya sa Mu'adh bin sallah, sai ya tashi ma ya je can wani ƙauye daga cikin garin Madina sai ya ba su sallah. To gari aka samu wannan hadisi, kuma duk gaba ɗaya duk wani mai hujja da wani hadisi a wannan hadisin ne yake hujja da shi, ma hadisin Mu'adh bin Jabal. Yace al-hadith tasi'u wa 20, hadisi na 29, ya ce an Mu'adh bin Jabal, an karbo daga Mu'adh dan Jabal radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce qultu ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni nake cewa saboda wannan hadisin shi wanda ya rawaito hadisin shi ne shi yake faɗa akan shi, wai ba hadisin wanda ya rawaito ba, a'a nashi ne na kan shi. Yace akbirni bi amali, ka ban labari ko ka gaya mun labari wanda yudkhilani janna, wani aiki wanda in na yi shi zan shiga aljanna, ma'ana in ni wani aikin zan shiga aljanna in riƙe wani aikin. Wa bayid ini a nan nari, kuma da aikin da shi kuma in nin nisance shi kasance ba na yin shi, Allah zai nisantar da ni daga wuta. Ma'ana kin mun fahimta, kamar ka gaya mun abin da in ni zai kusantar zai shigar da ni aljanna, ka gaya min abin da kuma in ni bar shi kuma Allah ba zai saka ni a wuta ba. To kamar haka ne misali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ce laqad sa'alta an azim, kace haƙiƙa ka tambayi wani abu babba muhimmi kenan, amma wa innahu la yasirru ala man yassarahu Allah ta'ala, ka sawwaka akan wanda Allah ya ce a sawwaka ma, ma'ana ka daga kafa kila ko bashi ne ko hukunci ne ko wani abu, to ka sawwaka mishi, saboda akwai wanda kan hukunci dole, akwai wanda shi in yayi abu dole sai an hukunta shi. Kila mutum yayi sata aka ce ne tsinke hannu ne, ba wata hanyar da abi gare shi, kaga sauƙi akan shi, ka adalci akan shi, ka tsinke mishi hannu. Wanda na kisa ne to dole a kashe shi. To shi kuma ta yaya za a wa mutum sauƙi wajen kisa? A shi ma a yi mai kisa da sauƙi. To ta yaya zama wanda za a hukuncin shi na yanke hannu ne ko na ɗauri ne, kowanne dai ka sa. To wanda za akwai wanda hukunci ba na haddi ba, Akwai na yahiya wanda kila ana bin mutum bashi, kila kai alƙali ne, zaka iya ka biya mai, kaga ka biya mai ka sauka mishi. Wani mutum ne aka ya zo wajen alƙali aka yi shari'a mutum biyu, sai suna so aka kai ƙara, ɗaya da wanda aka kai ƙara da wanda ya kai ƙara. Shi wanda aka kai ƙara yake roƙon alƙali, yana roƙon shi don Allah ya mai shari'a da adalci. Yace ko dai in yi maka nasiha da rahama, ya ce a shi a mai da adalci. Yace to shikenan. To kaga da adalci shine in dai wancan kisan ka dan uwan shi kai, to yanzu a kashe ka. In tsinke hannun wani kai ko cire haƙora ko cire kunne da sauransu, saboda shine adalci abin da Alƙur'ani zo da shi. Amma inda ya ce a yi mishi da rahama, in bashi ne ake bin shi, sai alƙali ce to kaga inda ka ce in maka da rahama, da sai in ɗauko kuɗin, in bashi ne ake bin ka sai in ɗauko kuɗin in ce na biya maka. Amma adalci kan a maida mai abu haƙƙin haƙƙin shi, dole shine adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce ta abudallaha, ka bauta ma Allah. A mamaki a nan duk inda hukunci ka shiga musulunci suka zo, zaka an ce an tumina billahi wa mala'ikatihi, ko kuma an tashi Allah la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kuma hadisin Abdullahi dan Umar can farko farkon hadisi na uku, da kuma hadisin Umar dan Khattab, wannan dogon hadisin na hadisin Jibril. Amma nan duk bai amma sai ce ta abudallaha la tushriku bihi shay'a, ka bauta ma Allah. Kaga kenan kai ka shaida Allah subhanahu wataala Ubangijinka ne, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon ka ne, duk yana daga cikin ta'abbudallah la tushriku bihi shay'a ɗin nan duka da kai wannan shike ka zama musulmi. Wato qimar salata, ya kasance kai sallah, ka tsai da sallah kamar yadda Allah ce wa aqimus salata. Ma'ana ba zuwa sallah kullum baka hita, a'a, kayi sallah kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarta, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce ayi, kamar irin sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Ma'ana in hatuna an san dai ba wanda ya yi sallah irin ta manzon Allah, amma dai ka kamanta, ya kasance dai shi addini kullum in za ka yi shi, ka yi shi gwargwadon fahimtar ka gaba ɗaya. Wannan ka gama ƙware fahimtar ka ne in kai. Tunda an ce ka yi sallah, in kai sallah magariba ta wadda sallar da ba aka gabatar da zu, ka ji kamar cewa ba za ka sake wata sallah ba, ita ce ta ƙarshe. Ka kenan ko ya rayu ka tsaya ka yi ta da kyau. Haka in isha ta zo, haka duk sallolin ne. Shine aka ce wata kimar salata, ya kasance duk sallar da za ka yi ka ɗauka da gare ta ba wata sallah sai ita, da gare ta mutuwa ta riga ta zo maka. Wato tiyar zakat, kuma ka ba da zakka, ba da zakka kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kaddara ko kuma ya faɗa. An sani dai wanda suka zo a cikin suratul Tauba mutum takwas ɗin nan su ne wanda Allah subhanahu wataala ce a ba zakka. Ba da zakkan kuma daban, kuma hidda zakka daban. Zai wa ka hidda zakka amma baka ba da zakka ba, zai wa kuma ka ba da zakka baka hidda zakka ba. Mutum da kila bai kai adadin abin da Allah subhanahu wataala ya ce ya fitar ba sai ya ba da, kaga ya ba da zakka amma bai hidda zakka ba. Mutum da ya fitar da adadin abin da Allah ce ya ba ya fitar, ya fitar, amma bai ba waɗanda Allah subhanahu wataala ce a ba ba, kaga ya fitar zakka amma bai ba da zakka ba. Ana son ka fidda zakka kuma ka ba da zakka. Wato ce zakka shine ka ba da zakka. Wa tasumur Ramadan, ka yi azumin Ramadan. Azumin Ramadan kowa san matsayin shi a gurin Allah subhanahu wataala, shi ma farilla ne ya zo a cikin suratul Baqara. Wato hajjil baita, ka yi aikin hajji in kana da damar zuwa. Nan bai ce mai tsada ba saboda an san ya riga ga batun farkon littafin. Ma'ana aikin haji kai ka je ko kuma wani ya biya ma ka je, ko kuma wani sanadi ya sa dai ka je. A ba a san mutum na da abin zuwa yake zuwa. Allah subhanahu wataala ce wallahu gani anil alami, duk wanda yake zuwa aikin haji Allah ya wadatu da shi. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma wanda ya da kuɗin zuwa aikin haji yake zuwa ba li ba la, ba shi ya ce ba li ba la, ba komai digangan yake zuwa. To ya ce abu uku ya zama maka shi ɗaya, ko dai ya mutu ba yahude ko ya mutu ba nasari, amma ba zai mutu da imani ba. Sun maƙala ala adlukum ala abwabil khairi, ya ce bayan haka zan in ba ku labari ko kuma in shiryar da ku ko kuma in ɗora ku akan wasu ƙofofi ko wasu hanyoyi na alkhairi. Yace kamar shi ma ƙaddarta, ya ce ya gaya mini, ya ce asumu as-sawmu jannatun, shi azumi garkuwa ne, garkuwa na kare fuskun Ubangiji. Duk mutumin da yake azumi yana cikin yarda Allah, amma fa in yayi azumi ka irin azumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ma'ana kai azumi, bakinka na azumi, zuciyarka dukkanin jikinka yana azumi. Ba wai bakinka na azumi amma ma'ana harshenka baya azumi ba. Ka kayan baki daga cin abinci amma kuma ba kayan baki daga abubuwan da bai dace ba. Dama da wuri ya faɗa hadisin Buhari, man la yada qawla zuri wal amal bihi fa laysa lillahi hajatin fi an yada ta'amu wa sharabu. Yace duk mutumin da bai bar kiran ƙarya ba ko shaidun zurba, to Allah baya da buƙata daga barin cin abincin shi da barin shan abin shan shi, saboda kenan bai yi abin da Allah subhanahu wataala ya ce ayi ba. To kaga kuma kiran ƙarya ko kuma shaidun zur, a faɗi abu baka sani kawai ka ce ai ina nan, ko kuma yin shi ake yi, ko kuma ka zo ka da ƙarya wadda kai ba a yi awon ba kuma ka ce an yi, shine ƙarya ko kuma da kuma shaidun zur.
Yace wa sadaqatu, kuma ana son sadaka, yawan sadaka. Tudibiwal qadiya tana bici kurakuran aiki, kama tudibiwal ma'un nar, kamar yadda ruwa suke kashe wuta. Ma'ana kamar yadda ake samu wuta ruwa ta mutu gaba ɗaya, haka in mutum na yawan sadaka don Allah, sai Allah ya yi mai ƙananan zunuban shi, kurakuran shi. Na'am. Wa salatul rajuli, namiji ta yi cikin ɗaki yayi sallah fi jawfil layli, tsakiyar dare ko kuma sashen dare, farkon dare ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare, ka tashi ka kawo nafil fili dan Allah kai, dan Allah, saboda jin tsoron Allah. Sun mata tala, sai manzo Allah karanta wannan aya ta cikin suratul sajada, ya ce ta tala ta ta tajafa junubuhum anil malaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. In mutane suke tashi da dare, su tashi da su bar katifun su da mashin su, su tashi ba su aikin komai, suna roƙon Allah subhanahu wataala, wasu sallah, wasu karatu alƙur'ani, wasu salati, ga sunan dai nau'in abubuwa kala kala suna yi domin Allah subhanahu wataala. Hatta balaga ya amalun, har ƙarshen ayar da yake ce ya yi amala, aya ta ƙarshe ta ƙasa ga wannan. Sun maƙala, sai ka ce ala ukabbiruka bi ra'asil umuri, ya ce in baka labari akan wani ma'ana mai girman ƙololo al'amari, kamar shi Ma'azu ya tambaya, sai ce ya rasu da gaya min wa umudihi, da kuma ginshiƙin shi, ma'ana farkon aiki kuma da ginshiƙin shi, ma'ana kawai dai a ce abin da yake cikakke karɓaɓɓe a gurin Allah subhanahu wataala. Wa zurwatu sanami, ko mai tsoron ruwan daraja, ma'ana abin da aka yi. To shine sai yake kamar ya ce to kullu bala ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah ga ya mun, ya ce qala ra'asul amri, shi abin da akan al'amari farkon al'amari shine islam, musulunci. Duk ibada mai ibada in ba musulmi ba ne shikenan haba'an mansura. Sai dai ya kasance inda musulunci zaka gama duk wasu abubuwan da musulmai suke yi ɗaiɗaiku, za ka ga waɗanda ba musulmai ba suna yi, amma da ya kasance su suna yi ne kila akan ko dai yanayin siyasar su, ko yanayin nasu addini, ko yanayin gasu nan. In ka kiyaye dai kama mafi yawa kana ganin mai yawan taimako, duk wanda ya zo Maiduguri ya sani mafi yawan ba da aka yi taimakon da ake bayarwa, za ga mafi yawa shina fitowa daga waɗanda ba musulmai ba. Amma kuma tunda ba musulmai ba ne, sai dai Allah ya saka musu iya a nan duniya, saboda duk abin da mutum in dai ba musulmi ba ne to haba'a mansura ne, Allah zai iya saka mai abin shi a nan duniya fiye da yanda ma musulmi. Saboda mi a lahira ba za a ba kafiri haƙƙi ba, saboda mi ai bai zo da imani ba, sai dai in ya tafi da imani. Wa umudihi, da ginshikin shi, ya ce as-salatu, ginshikin al'amari ko da iri sallah. In ya kasance kana kai azumi, afwan, kai kake musulmi, to babban bai kasance kana sallah, in baka sallah to kuma wal iyazu billahi. Wa zuratu sanami, har yanzu ka to me tsauran ruwa al'amarin wancan abin wanda ya ce al-jihad, mutum ya zai jihadi dan Allah. To har yanzu wannan jihadi yana nan ko kuma a lokacin manzo Allah kawai? A'a, ai lokacin an yi da takobi, amma kuma yanzu an yi da zuciya. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ko ƙoƙari yanzu mutum ya kasance ya jajance, ya raba zuciyar shi da abin da take so in ya saba ma Allah, ya ƙarfafa zuciyar shi da abin da ko da ba ta so in dai Allah subhanahu wataala ya shine jihadun nafs, shine mafi girma. Sun maƙala ala ukabbiruka da halaki zalika kullu, abin da yake halaka kowane irin mutum. Qultu, kamar ya tambaye bala ya rasulullahi, ka gaya mani. Yace fa akaza bi lisani, sai manzo Allah ya kame harshen shi ya riƙe, ya kala ce kuffa alaika hada, riƙe wannan abin na harshen ka. Ma'ana saboda mafi yawa dan adam shi harshe ko kana zanne ba zai fasa aiki ba, kana tafiya ba zai fasa ba, kana kasuwa kana aiki ba zai fasa ba. Amma kila in kana gidanka baka yi ta ko ina, haka ita kafa ta wadatu, ba magana sabo da ita, haka hannu. Amma shi kafa, shi ba shi harshe, in dai aka ce ɗaya da wani ya haɗu, mutum biyu uku huɗu sun haɗu, in dai ba ana kira cikin Allah ba ne ko cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko abin da shi haka, to zai yi wahala a tashi ba ambaci wani abu da ya kasance abin da yake jawa mutum Allah ya rubuta mishi azumi ba. Qultu, ya nace ya ti Allah wa innahu lama akazuna bima takallamu bihi. Yace ya rasulullah, shin a haka za a kama mutum da abin da yake faɗa da harshen shi? Faqala, ya ce sakilat ummuka. Manzo Allah baya zagi. Balarabe in yacin balarabe haka kamar ya zage shi ne, kamar ya ce ko ka ta yi, ma'ana mahaifiyarka ta yi wabinka. Amma an sani dai kalma ce dai ta larabawa, amma ba haka manzo Allah yake ni a gurin sahabin shi ba. Wa hal yakubbun nasu fin nari ala wujuhim, ya ce ana kifar da fuskokin mutane cikin wuta in ba don abin da suka aikata ba. Akan sai da abin da suka aikata, ma'ana mutum ya sabi Allah ne, bai ya mutu bai tuba, Allah ya ga dama sai a zartar da shi.
Aw qala ala manakirihim, ko kuma ƙarshen kawunan su menene fuska da hayewa ne, saboda shine mafi girma a gurin mutum. Illa hasari alsinatihim, sai abin da harsun su suka saro musu ko kuma suka girbo musu. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi shine ingantacce kuma sahihu wanda ya inganta a cikin tsarin da Tirmidhi. Lokaci ya rige yayi. Na'am. Dan akwai tambaya, in kuma babu sai ayi addu'a a tashi. Na'am. Ba tambaya ga alama.
Karamakallahu, akwai tambaya.
To.
Misali, mutum ne ko da ya zo ba a tadda sallah ba yana wazifa.
Na'am.
To kuma bai gama wazifa ba an tada sallah, zai yanke wazifa ya je ya yi sallah ko?
Zai miƙe yayi sallah, in yayi sallah a nan sai kuma an gama sallah an sallame sai yi wazifa shi, amma zai san ga inda ya aje, amma kuma kai ya surutu kai ya komai, saboda ai sallah wazifa bata kai sallah ba. Sallah shine babban jari, ayi sallah sannan a dawo a yi da wazifa. Ban san ko an fahimta.
Akramakallah, yana da tambaya.
To.
Ya mu wasu mu kana ji suna cewa Allahu Akbar ko Allahu Akbar ko Allahu Akbar muke so a bambanta mana mu gane yadda lamarin yake tafiya.
To, wannan da na san da shi malami yana tambaya ne akan dai ire-iren masu faɗa, ba don wai karan kanshi ba. Shi dai mutum ya gani shi a tsarin karatu. Yanzu an kai mutum ya zo ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim, to kaga zai a ce a wannan bai san rahim, ko ya ce alqari'atu malqari'atu ma dalika malqari'atu. Kaga shi mai ce Allahu akbar kila yana kallon a'a kalmar da take ƙarshe tabbas damma ne, amma dole mutum ya daure ya sukune shi. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah shine mai girma. Allahu akbar, Allah shine abin girmamawa. Amma dole ka tare shi Allahu akbar. A wani kissa aka ce wani malami, wani malamin da mutanen Najeriya suna yawan, ko kuma ce wani ba'alin mutanen Najeriya suna tin'awar shi a matsayin shi na malami. So ya je wani masallacin wani mutum, sai ya je wani kira sallah, ya kira sallah, sai ya ce Allahu akbar. To sai ya ce mai ai ya bata, sai ya kawo mishi tsarin shi, sai yake ce mai, sai shi wannan malamin bayan wannan shehin da aka bari aka gama, sai ya ce mishi a ina kai karatu? To dai ki malamin sun ce baya da malami, na san kai ka gane wannan magana, sun ce baya da malami, kawai na so littafi kasuwa ne sai ya diba ya karanta. Kawo ko ni yanzu so littafi kasuwa zan ce idza waqatil waqi'atu, na san haka za mu ce ko? To amma dai a gurguje Allahu akbar. Kasan shi wannan abin addini a musulunci ya komai wahala. Yanzu malami zai karanta maka shi yanda yake, amma ko da zai riƙa sifika karanta sai ka ji bai iya ba. Na san kowa san da wannan. Zaka ji mutum tabbas zai karanta maka ya ce a wa min ghairil maddil ba'i fi ya'i wa sunan wa idgami wa min tarki idgamin ra'u fi menene ibdal ko. To amma kuma da zaka bai sifika kuma karanta sai ka dubu dubu ba iya ba. To gaskiya a dai a gwargwado akbar right, akbar, akbar. Na'am. Akwai sai kuma akwai.
To shi salamu alaikum, assalamu alaikum aka ce ko assalamu alaikum?
A'a, dole alihi da ma'arifa ne, ai ma'arifa ne, ba ni kira ba ne. Assalamu alaikum. Amma cikin sallama a gurin yan uwa ko a gurin wani ko a daki da kace assalamu alaikum ya dai, amma in dai zaka sallame sallama ta sallah ne, dole alihi da lamu ne, assalamu alaikum yake.
Yanzu dai a ƙoƙarin dai yin ƙoƙari in saba da Allahu Akbar kenan.
Eh, Allahu akbar, akbar, akbar.
To.
Na san can karatun mu na can arewa akwai a ce akwai bakin aka can ɗar mu baka ko? Eh. Na ai haka ne.
Mutum ne ya manta bai yi sallar asuba har ya yi azahar har ya yi la'asar. Ƙarshe ma sai washe gari ya tuna. Shin to za ka dawo da su ne gaba ɗaya ka yi ka jero su asuba har isha'i, ko kuwa ita za ka fara, ita za ka yi, ita za ka
Na'am. Ga shi Allah ya kawo mai sauƙi ne. Cewa yayi mutum ne bai manta bai sallar subahin ba ta jiya, ko kuma ya ce har kuma kashe gari da asuba kuma sai ya tuna, ai malam su da salloli guda biyar kenan ko? Kaga su nan ba yasiriya ba ne. To sauƙin da Allah ya kawo mai yanzu kawai tashi zai tashi iya wannan sallar subahin ta jiya kawai yayi. Amma inda sun kasa ma bai sun kai uku ko uku ne, to duk sai ya jero su waɗancan da kasa ne dawo yayi wannan. Ta yanzu.
har ta kai wajen kusan kwana 3.
Ai ko kwana 100 aka iya wannan sallar ce zai ranka guda ɗaya, amma kuma da ya tuna fa zai yi. Ban san ko an fahimta ba. Lokaci ya rige yayi.
Amma mutum ya tuna a lokacin zai sallan ko?
A da ka tuna shi sallah fa ko limai yake huɗu ba, in dai sallah ce kai ake bin haka yi kawai. Ko da ka san an ce ko limai na huɗu amma sun ba mata malikiya ba a sallah ko rana za ta faɗi ko kuma rana za ta fito.
To ko akan haka ne, in dai ana bin ka sallah ne kawai ka tashi ka shine dalili. Lokaci ya rige yayi. Malam yi mana.